Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Jina matar aljani. Littafin Malik Al-Ashtar wanda ni Sharhi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe kan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Hankalin Sara ya yi matuƙar tashi lokacin da ya tabbatar Kimba ya riga ta dawowa gida. Tsoron nata kasa ɓoyuwa ya yi har Jina ta fahimci halin da take ciki. Ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta yi, babu abin da zai yi maki. Ba ce maki ya idan ya ce can zai daɗe ba bai dawo ba, to kenan ban ga dalilin tada hankali ba, ganin ba wani daɗewa ya yi ba sosai. Eh, amma ba wani amma, ki kwantar da hankalinki, ni nan na san me zan yi. Me za ki yi? Sara ta tambaye ta tana ƙwalalo ido. Ke dai ki jira za ki gani. Jina ta faɗa cike da tabbatarwa. Dariya Sara take wanda har tsoron nata ya gushe, ita kuma Jina fuska ta yi irin yanayin ita fa ba wasa take ba. Ta tsani mutumin nan duk da bata taɓa ganinsa ba, kuma lallai ya cancanci a koya masa hankali. Ƙoƙarin shiga gidan suka yi ta baya, so sai dai ganin kowacce da yaro a hannunta, so ba za su iya shiga da kayan baki ɗaya ba. Goya Aya Jina ta yi a bayanta sannan ta ɗauki Ayyu a hannu. Ita kuma Sara ta shiga da kayan. Duk wani tako idan ta yi zuwa cikin gidan sai da tana ƙara kusanto muryoyin da ke magana cikin gidan. Muryar mijinta da wasu da ta kasa gane su waye take ji. Su waye waɗannan mutanen? Wataƙila ɗaya daga cikin kishiyoyina ne, ta faɗa cikin ranta. Ɗakin da ta nufa a maimakon ta nufi inda mijin nata yake domin ajiye kayan nasu, sai dai Sara, muryar Kimba ta ji ya ƙwala mata kira. Wani bugawa zuciya da ta yi, ta ji yin numfashi na shirin gagararta. Sakin jikunan da ke hannunta ta yi kamar wata saƙago, ta juya a hankali suna fuskantar juna. Ina son magana da ke, ki same ni a ɗaki, ya faɗa cikin wani yanayi ta kasa fahimta. Ina zuwa. Kayan ta fara kaiwa ɗaki sannan ta yi wa Jina da tagwayen masauki kafin ta je amsa kiran mijinta. Ina yini? Ta fara gaida shi. An zo lafiya? Ya gajiyar hanya? Tun yaushe ka zo? Me kake so na haɗa maka ko ne maka ruwan wanka? Duk ta ruɗe, tambayoyi take ta yi masa ba ƙaƙƙautawa, ita dai kar dai ya ce ta yi laifi. Cike da mamaki da ɗaurewar kai ta Kimba ya nufo ta tare da rungume ta. Ta mutu Sara, ta mutu, Kimba ya faɗa cikin ƙasa da murya, amma kuma ta ji abin da yake faɗa. Karon farko kenan da ta ga Kimba cikin irin wannan yanayi, gashi kuma har da hawaye. Tausayinsa ne kama ta, a take ta manta da duk wani abu da ya mata a baya. Shafa kansa take da sigar lallashi. Bayan wani ɗan lokaci, bakin gadon suka zauna, ɗora kansa ya bisa ƙafafunta, ita kuma a hankali take shafa sumar kanshi. Bayan ta tabbatar kamar hankalinsa ya dawo jikinsa, ta tambaye shi, Kimba, waye ya rasu? Aisha, matata ta farko. Wani abu ta ji ya tokare ta a ƙirji, kenan ni ma irin wannan halin zai shiga idan na mutu? Tambayar da ta yi wa kanta kenan, da sauri kuma ta kauda tunanin. Fuskar ta cike da damuwa, ta ji babu daɗi na mutuwar kishiyar tata duk da ba su taɓa ganin juna ba. Allah ya sa kwanciya hutawa ce a gare ta, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Amin. Shi ɗan wani lokaci ya biyo baya kafin Kimba ya ce, akwai wani abu da nake son faɗa miki. Ina sauraron ka. ‘Ya'ya uku muka haifa ni da Aisha. Babban yana karatu ne a wajen ƙasa, su kuma biyun a tare muka zo. Ina son su zauna a nan. Ina fata za ki kula da su kamar ‘ya'yan da kika haifa. Kasa gaskata abin da kunnuwanta suka je mata yi. Duk matan da ke gare shi a ce ita zai zaɓa ta kula mishi da ‘ya'ya. Wataƙila yana ganin ita ɗaya ce za ta riƙe masa su da amana. Abin da bata sani ba, sai da ya kai su wajen shauran matan amma suka ƙi karɓar su. Allah ya bani ikon riƙe amana, kuma na ji daɗin tunawa da ni da kai. Amin. Na sani Sara, ke ‘yar halak ce. Na gode sosai. Murmushi ta yi jin wannan kalaman na yabo daga mijinta. Wataƙila mutuwar matar shi ce ta zo masa da shiriya. Zan je in yi wanka sannan na haɗa muku wani abinci. Ok, ni ma ina son yin wankan, amma kar ki wahalar da kanki, ba na jin yunwa. Yaran fa? Eh, duka a ƙoshe muke, kar ki damu. Ok, bari na kai maka ruwan wanka. Kamar yadda ta ce haka ta yi, jawo ruwa ta yi a rijiya da ke tsakar gidan sannan ta kai masa bayi. Zuwa ta yi ta tarar da Jina da har ta fara bacci, ta manta ba ta yi wa mijinta maganar Jina ba, sai dai a kan wa za ta gabatar da ita. Ba ta yi wannan tunanin ba, ga kuma waɗannan tagwayen.
Zaune dai tana tunani kafin Jina ta buɗe ido. Lafiya dai, me ya faru? Ɗaya daga cikin kishiyoyi na ce ta rasu, uwar gidan Kimba da ke a Najeriya. Ayya, Allah ya ji ƙanta ya kyautata makwancinta. Ba ta da lafiya ne? Ban sani ba, amma rasuwarta ta taɓa Kimba sosai don na yi mamakin canjawarsa. Wataƙila dalilin rasuwarta ne. Amma dai yau na ga asalin Kimba da na sani kuma na so a baya. Masha Allah, Allah ya ƙara ɗora shi bisa hanya. Amin. Ya zo tare da 'ya'yan marigayiyar, ya ce a nan za su zauna. To ya kike gani? Ke ma kin sani dole na karɓe su hannu biyu sannan na kula da su. Zan je in gan su, ko za ki raka ni? Eh, me zai hana? Fita suka yi daga ɗakin suka bar tagwayen kwance suna bacci. Suna shiga ɗakin suka tarar da matasan zaune, macen da bata wuce shekaru 15 ba, sai namijin saurayi ne da ba zai wuce shekaru 20 ba. Sannan ku, kun wuni lafiya? Sara ta gaishe su, sai dai ba su amsa ba, ko kallon tsiya bata samu ba. Kallon Jina Sara ta yi da ta ɗaga mata kafaɗu. Ƙara maimaita gaisuwar ta yi, amma shiru, ba su amsa ba. Tashi suka yi suka fice. Suka fita da tunanin wataƙila har yanzu firgicin mutuwar mahaifiyarsu ne bai gama sakinsu ba. Bayan Sara ta yi wanka, ita ma Jina ta shiga ta yi kwantawa. Jina ta yi gefen jariranta, ita kuma Sara sai ga tabbatar da ɗiyan mijin nata sun samu wurin kwanciya, sannan ta wuce ɗakin mijin nata. Tarar da mijin nata ta yi a kwance bisa gado, tunani ta yi ko har ya yi bacci. Kwantawa ita ma ta yi gefen shi, can cikin bacci ta ji hannun shi na shafa bayanta. Leɓenta na ƙasa ta ɗan ciza, tana son ce masa a gaji take, sai dai ba za ta iya ba. Ga halin da mijin nata ma yake ciki, kuma wannan shine karon farko daɗewa rabon da ya zo mata cikin kwanciyar hankali. Juyawa ta yi suna kallon juna, idanunta cike da sha'awa, ba ta tsaya dogon tunani ba ta biya mashi zuwa wata duniyar. Washe gari Sara ta riga kowa tashi, gyara gidan ta yi, bayan ta idar ta nufi ɗakin da Jina ta kwana domin ta tashi ta yi sallah. Kusan suman tsoro ta yi lokacin da ta tarar da 'yan tagwayen zaune suna kallon juna kamar waɗanda ke ɗaka da hira, alhali ita uwar tasu bacci take ta yi abinta. Ido Sara ta zuba masu, su ma kuwa suka zuba mata nasu. Idan da ban san ku ba, to zan iya rantsewa aljanu ne ku. Sara ta faɗa tana kallon yaran da ke ta yi mata murmushi. Gaskiya kuna da abin tsoro, ta faɗa kafin hankalinta ya koma kan Jina ta farka. Bayan ta fito daga ɗakin, Jina ta nufi ɗakin yaran mijinta, ta yi mamakin tarar da su suna sallah domin tuni suka tashi. Fita ta yi ta nufi tsakar gida inda ta ajiye gumba domin dama kokon karin kumallo. Sara na tsakar gida tana raba kokon da ta dama, sallama ta ji ana yi a bakin ƙofar gidansu. Amsa sallamar ta yi tare da duba mai sallamar, da mamakinta ta ga Dauda, wani farin ciki ne lallaɓe ta ganin Dauda a tsaye kan kafafunsa ya warke sumul. Tashi ta yi da niyyar yi masa iso, sai ga mijinta Kimba ya fito sanye da lafiyayyen kaya da jaka a hannu. Zuciyarta ce ta buga ganin alamar tafiya zai yi. Kimba, ina kuma za ka je haka? Ta faɗa da alamun tambaya a fuskarta. Ina ruwanki da inda zan je? Yaushe kika fara samun dokar sanin inda zan je? Shiru ta yi domin ta tsorata da lamarin Kimba. Mutum jiya take lafiya lau da shi, har ta fara tunanin za su fara sabuwar rayuwa ganin kamar ya shiryu. Ashe ba haka ba ne. Hawaye ne suka kwaranyo mata. Ina za ka je baba? Cewar 'yar shi. Ba fa za ka tafi ka bar mu a wannan gidan ba, cewar ɗan shi. Ban san shirme, ba jimawa zan yi ba zan dawo, kuma kar ku kuskura ku bar gidan nan. Kai kuma Sama'ila, ka sake yi min magana haka, ka ga yadda zan fasa maka baki. Marar kunya kawai. Sai a yanzu ya lura da baƙuwar fuska a wurin, ya ce kai kuma waye, me kake nema a nan? Sunana Dauda kuma na zo wajenta ne, wato matata, Dauda ya faɗa yana nuna Jinar ta fito daga ɗaki, inda hannun Dauda ya nuna Kimba ya bi da kallo. Ƙwalalo ido ya cike da tsoro, baki hangame kamar wanda ya ga fatalwa. Duk wannan kallon ba kowa yake yi wa ba face Jina. Sakin jakar da ke hannunsa ya nufo inda take. Amma ta yaya kika dawo kyakkyawa haka? Ko kuma kika miƙe tsaye kan ƙafafuwanki? Yaya aka yi kika samu ƙafafuwa? A'a, ba haka kike ba. Rarrafe kike yi a lokacin da na yi miki fyaɗe. Na yi miki fyaɗe ita ce kalmar da kowannensu ya iya riƙewa. Kimba jinsa ya yi zube ƙasa sakamakon wani lafiyayyen naushi da Dauda ya aika masa a fuska. Sara kasa motsawa ta yi, ita kuma Jina ba ma za ka iya gane yanayin da take ciki ba. Kwance yake yana kallon sama. Kwance yake yana kallon sama, ya lula duniyar tunanin abubuwan da suka faru yarintarsa.
Iyayensa, mahaifiyar shi Jina. Tunaninsa tsayawa ya yi ranar da zai rabu da Jina, kuma a ranar ne aurensa da Jina. Murmushi ya yi, murmushi mai ciwo. Zai iya cewa wannan ranar ita ce rana mafi daɗi da ciwo a rayuwarsa, saboda bayan an raba shi da matarsa abar ƙaunarsa, mahaifinsa ya umarce shi da ya je ya dakatar da alƙawarin da suka yi da Jina, amma ya ƙi yin hakan. Irin wannan umarnin sarkin aljannu ma ya yi masa, amma ya ƙi yin hakan, wanda hakan ya sa dole ya biya ƙin bin umarnin da ya yi. Auren mutum babban kuskure ne a ƙabilarsu. Mahaifinsa ya ce masa ya je ya dakatar da alƙawarin, shi kuma zai yi ƙoƙarin ganin ba a tura shi kurkuku ba. Falli shi bai shirya yin hakan ba, don shi a ganinsa ba wani abu ba ne don aljani ya auri mutum. Sai dai bai san akwai ƙalubale da dama a cikin auren ba. Falli yana ganin idan har ya karya alƙawarinsu, to dole Jina za ta auri wani, shi kuma abin da bai so kenan. Ya fi son Jina ta yi ta kasancewa tare da shi shi kaɗai, kuma ma idan ya yi hakan kamar ya ci amanar Jina ne, kuma ya karya alƙawarin da suka ɗauka a tsakaninsu. Bayan awa 24 sun wuce wanda ya kamata a ce cikinsu zai dakatar da alƙawarin, ƙaddararsa ta sauya, ya rasa duk wata ƙima irin ta aljannu. Sarki ya aiko a kama Falli. A duniyarsu idan aljani ya yi laifi ana zuwa kamunsa ne da wata azababbiyar sarƙar wuta mai ɗauke da ƙananun ƙwari masu cin nama. Idan wannan sarƙar ta taɓa jikin aljani, shiga take har cikin naman jikinsa ta sakar masa ƙwarin su dinga cin naman jikinsa. Lokacin farko da taɓa jikin Falli, hannuwansa a ɗaure suke ta yadda ba zai iya amfani da siddabarinsa na aljanu ba. Babu abin da iya yi face ihu, bai taɓa jin matsanancin zafi a rayuwarsa irin na lokacin ba. A karo na biyu da za a lafta masa ita, rintse ido ya yana shirin jin saukarta. A maimakon ya ji saukar bulalar, sai ya ji an rungumo shi ta baya. Yana buɗe idonsa ya ga bulalar ta sauka a bayan mahaifiyarsa da ta dantse haƙori tare da rintse ido tsabar zafi. Ganin abin da mahaifiyarsa ta ya ce, "Me yasa kika yi haka mama? Me yasa kika zo nan? Me yasa kika bari bulalar ta taɓa ki? Ki yi haƙuri ranki daɗe, ba mu ganki ba ne, ki yi haƙuri," cewar aljanun nan da suke bugun Falli cike da firgicin ganin bulalar ta sauka a bayan Aya mahaifiyar Falli. Domin babu aljanin da bai san da kwanan mahaifiyar Falli ba. A wahalce mahaifiyar Falli ta ce, "Idan har ba kwa son ganin fushina, to ku gaggauta daina dukan ɗana, idan ba haka ba kuma kun san abin da zai biyo baya." "Mun daina ranki shaɗe, yanzu za mu mai da shi cikin kurkuku." "Kar ka damu ɗana, zan fitar da kai daga wannan gun, na yi maka alƙawari." Girgiza kansa ya yi domin dawowa hayyacinsa. A yanzu babu abin da ya rage masa face yin tunani, domin kwanaki kaɗan suka rage masa. Kullum yana ji kamar ana cire wani ɓangare a jikinsa da wata wuta, ta haka aljani ke fahimtar ƙarshensa ya zo. Juyawa ya kalli inda abokin zamansa yake, tuni ya haɗe da mutuwa har wurin ya zama kamar sahara. Babu komai da ya shaura a gawar sai ƙasusuwa, shi ma lokacinsa kawai yake jira. Duk da mahaifiyarsa ta yi masa alƙawari, amma ya riga da ya sare, ba makawa sai ya mutu. Lokaci guda idon suka fara yi masa nauyi, rufe idon ya yi. "Lokacina ya yi Jina, ina matuƙar ƙaunar ki Jina. Na sani bayan mutuwata za ki zama mai ‘yancin kasancewa da wani. Ni kuma idan haka ta kasance, zuciyata za ta zama tamkar kwalbar da aka jefo daga kan bene mai hawa 200. Na yi imani da soyayyar mu Jina, kuma zan ci gaba da yin imani tare da fatan kasancewa da ke a wata rayuwar. Ki ci gaba tunawa da ni kamar yadda ba zan taɓa mantawa da ke ba, ke ma kar ki taɓa mantawa da ni. Kar ki manta da ni Jina." Falli ne ke faɗar haka da tunanin maganarsa ce ta ƙarshe, domin ya gama sarewa cewa babu abin da zai hana shi mutuwa. Sai dai kamar almara, Falli ya ji wani ƙarsashi na ƙara bayyana a jikinsa, fatarsa na komawa daidai, wani ƙarfi na ƙara shigarsa. Kasa yadda idan ya tabbatar gwada ɓacewa ya sai gashi ya bayyana a tsakiyar dokar jeji. Falli ya kuɓuta, wani ihun farin ciki ya saki, ihun da ya sanadiyyar tsorata duk wata dabba da ke cikin jejin. A rayuwa komai yana dalili, a bayan kowane al'amari akwai ɓoyayyen sirri. Idan da Falli ya san me ya yi sanadiyyar fiddo shi, to da zai gwammaci mutuwa. Rayuwa akwai daɗi, kasancewa a raye, shaƙan numfashi, kasancewa cikin ƙoshin lafiya, abubuwa masu daɗi da ban sha'awa a cikin rayuwa da kuɗi ba sa iya saya. Mai kuɗi a shirye yake ya iya sadaukar a lokaci ɗaya Duk wata dukiya da ya sha wahalar tarawa shekara da shekaru kawai don ya kasance a raye. Haka ma talaka yana iya ƙoƙari ganin ya yi fafutukar yaƙin kasancewa a raye. Wasu kuma duk dukiyarsu, adadin ƙwararrun likitocin duniya ba za su iya kuɓutar da su daga wata cuta da Allah ya ɗora musu ba. Haka za ga kullum suna faɗi tashin neman lafiya da tunanin idan sun kwanta bacci ba za a wayi gari da su ba. Sannan akwai waɗanda a kullum cikin ƙoshin lafiya suke, kuma a kullum fatan dawwama a haka suke. Duka wannan nau'i huɗun na mutane mun ƙaddarantu ga mutuwa ne, ko ba daɗe ko ba jima, amma duk da haka muna fatan masu tsayin rayuwa. Domin kamar yadda na ce, rayuwa wata aba ce mai ban sha'awa, kasancewa a raye wani iko ne na Allah, kuma dole mu kasance masu yi masa godiya a kowane hali. Iska ɗaya ta numfashi da muke shaƙa ya fiye mana adadin dukiyar ƙaruna. Mu kwanta da dare, mu wayi gari da safe, wannan duk iko ne na Allah. Sai dai rayuwa taƙaitacciya ce, lokaci yana gudu ne tamkar haske, kuma kowanne cikin muna taƙaitaccen abin ƙirgen lokacinsa. Don haka mu yi amfani da wannan taƙaitaccen lokaci namu mu tunkari ƙaddarar da take gabanmu, mu kasance masu komawa ga Allah, don mu kamar matafiya ne da muka yaɗa zango a wannan duniya. A ɓangaren Falle, a yanzu ya fahimci mecece rayuwa, domin halin da ya shiga da ganin mutuwa a kusa da shi, yanzu kuma gashi ya kuɓuta, ya zama mai ‘yanci, sannan ya guje wa mutuwa a halin yanzu. Na san iyayena za su yi farin cikin ganina idan na je gida, ya faɗa a zuciyarsa cike da zumuɗin zuwa gida. Sai dai da ƙarasawarsa gida, yanayin ƙamshin gidan ya sauya kamar akwai abin da ke faruwa. Don ba kamar yadda yake a baya ba. A kasalance ƙarasa shiga gidan, mahaifinsa ya tarar zaune cikin yanayin baƙin ciki. Ido suka haɗa, Falle ya yi mamakin rashin ganin farin ciki ko mamakin ganinsa a fuskar mahaifinsa. Baba, cewar Falle, kada ka ƙara kirana da wannan sunan. Ka ga inda taurin kanka ya kai mu ko? Mahaifiyarka babu gwagwarmayar da bata yi ba ganin ta fiddo ka, ganin cewa baka mutu ba, gashi yanzu ta a'a, babu abin da ma zan iya faɗa maka don ba ni da wannan ƙarfin. Je ka kwanta kan gado. Falle ya fahimci abin da mahaifinsa ke nufi, domin idan aljani ya mutu to yana barin wasiyarsa ne kan gadon baccinsa. Kallon mahaifinsa ya bai ce da shi komai ba, ya nuna yatsa, a take gadon marigayiyar ya bayyana a gabansu. Tafiya Falle yake kamar wanda ƙwai ya fashe ma, ƙarasawa ya kan gadon ya kwanta tare da rufe idanunsa. Ɗana, da farko ba na son ka ɗora wa kanka laifi a kan abin da ya same ni. Sam ba laifinka ba ne, na yi kawai abin da ya dace ne. Na je na ga Hindu, na san me za ka ce, kamar yadda mahaifinka ya ce min. Ba ki da hankali ne? Kin san wannan matar shaiɗaniya ce. Kullum idan aljani ya je mata neman taimako, sai ta nemi wata sadaukarwar gare shi. Ke kuma shi ne za ki je ki nemi taimakonta? Ita ce aljanar da ta fi kowane aljani tsufa a wannan duniya tamu. Ta rayu tsawon zamani da yawa. Mace ce mai dogon sani da kuma ƙarfin tsafi. Da yawan aljannu idan suka samu matsala suna zuwa wajenta ne domin neman taimako. Ban nemi taimakonta ba har sai da na tabbatar babu wata hanya da ta rage min domin na kuɓutar da kai. Dole ne na kashe kaina, eh, na kawo ƙarshen rayuwata. Lokaci mai tsawo kenan da take son ta ga mutuwata, amma ba ta samu dama ba. Ita da kuma da yawa daga cikin aljannu. Ba don komai ba sai domin ni ce mai gadin Jina, kuma ni ce wadda uwarta ta bani amanarta kafin ta mutu. Shi yasa in dai ina raye to ba su taɓa cimma burinsu a kan Jina ba. Amma na yi imanin kai da mahaifinka za ku kare min 'yata Jina. Shi yasa na yanke ni na mutu don kai ka rayu. Na san mahaifinka zai yi fushi da kai, amma komai zai wuce. Sannan ina taya ka murna ɗana, ka zama uba yanzu, domin Jina ta haifi 'yan tagwaye kuma ta saka masa sunanmu ni da mahaifinka. Yaran sun rayu, wannan wani ikon Allah ne, don hakan bai taɓa faruwa ba. Idan irin haka ta faru, yaran mutuwa suke. Waɗannan yara suna tattare da wani ƙarfin sihiri na aljannu, don haka yanzu ba sai an jima ba rayuwar Jina tana cikin haɗari. Za su bi kowace irin hanya ganin sun mallaki waɗannan yara. Hindu ta daɗe da ganin wannan al'amari da ke tattare da yaran. Shi yasa take son na mutu. Kar ka yi baƙin ciki ɗana, zan kasance kullum a cikin zuciyarka. Ina mai yi maka bankwana, ka kula min da 'yata Jina da kuma jikokina. Mahaifiyarka ce mai ƙaunarka.
Wasu zafafan hawaye ne suka zubo ma Falli lokacin da ya gama jin wasiyyar mahaifiyar shi. Hannuwa ya sa ya dafe zuciyarsa sakamakon wani zugi da take masa. Miƙewa ya sauko da kan gadon, sannan ya nufi mahaifinsa tare da faɗawa jikinsa yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yana ji da ba ɗan taurin kansa ba da har yanzu mahaifiyarsa na a raye. Yanzu tunanin Jina da 'ya'yanka za ka yi, ka daina kuka. Take kuma wani farin ciki ya lulluɓe shi jin abin da mahaifinsa ya faɗa. Yanzu kenan shi uba ne. Ana yawan ba su labari idan aljani da mace mutum ko kuma aljana da namiji mutum suka samu haihuwa tare, yaron ba za a taɓa haifarsa da rai ba. Amma shi gashi cikin ikon Allah nasu yaran sun rayu. Ba ma da lokacin ɓatawa, ya kamata mai saurin tafiya kafin su farga da mutuwar mai gadin Jina. Cewar Ayu, mahaifin Falli. Goge hawaye Falli ya yi tare da ɗaukar wata jaka ya saka wasu kaya da zai buƙata. Cewar Ayu, mahaifin Falli. Goge hawaye Falli ya yi tare da ɗaukar wata jaka ya saka wasu kaya da zai buƙata. Suka ɗauki hanya shi da mahaifinsa. Ba su tafiyar wasu kilomitoci ba aka harbo wani mashi ya ratsa cinyar mahaifin Falli da ta yi sanadiyyar faɗuwarsa ƙasa. Baba! Falli ya ƙwala ƙara tare da durƙusawa kusan mahaifin nasa. Ka gudu suna nan, ka gudu suna nan, cewar mahaifin nasa da ya ankare da an biyo su. A'a baba, tare za mu je. Guba ce, ba zan iya amfani da tsafina ba. Motsi Falli ya je yana juyawa ya ga mayaƙan aljannu sun kewaye su ta ko'ina. Ka ceci kanka ɗana. Wasu kibiyoyin aljannun suka ƙara saukowa kafin Falle ya saurin ɓacewa, sai gashi ya bayyana a tsakiyar wani jeji. Durƙushewa ya ƙasa tare da dafe kai, yana ji kamar ya yi kuka, ya yi ƙara ko kuma gurnani kamar zaki. Yanzu shi ɗaya ya rage, shi ɗaya kuma dole ya kare matarsa da kuma 'ya'yansa. Jina, Sara, Dauda da kuma 'ya'yan Kimba ne zaune a tsakiyar gida, kowanne ya faɗa duniyar tunani. Duk wannan ta faru ne lokacin da Kimba ya furta shi ne ya yi wa Jina fyaɗe. Wannan fa ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba shi ba ne. Tagwayen da ba a daɗe da haifa ba lokacin da ya kamata a samu cikin yaran Kimba yana Najeriya. Sara ce ke magana, kowannensu daga kai yana kallonta kamar tana magana ne da niyyar kare Kimba, domin har yanzu kalaman mijin nata suna mata yawo a ƙwanya. Sai dai ba yanda za a yi ta gaskata hakan. Abu ne mara yiwuwa a ce Gimba ya yi wa Jina fyaɗe. Ba abu ne mai yiwuwa ba a ce babana ne, cewar ɗiyar Kimba. Jikin Jina ya sanyi, ita kanta ba ta yarda shi ne ba, shi dama baya cikin Nijar ɗin, kuma ba ma ta da hujjar cewar fyaɗe aka mata. To me yasa zai ce shi ne idan ba shi ba ne, cewar Dauda. Gashi ya yi tafiyarsa ba tare da ya ba mu hujja ba, cewar ɗan Kimba. Ba ma shi ba ne na tabbata, cewar Jina. Kenan ke fyaɗe aka yi miki, cewar ɗiyar Kimba. Ni ma ban sani ba, Jina ta ba ta amsa. Mu manta da wannan yanzu, idan ya dawo shi zai yi mana bayanin komai, cewar Sara tare da juyawa ga ɗiyan mijin nata. Ba ku faɗa mana sunanku ba. Ni sunana Abdul, cewar namijin. Ita macen kuwa ƙin magana ta yi ya ci gaba. Ita kuma Nafisa sunanta, amma muna ce mata Nafi. Zararra ko kuma ku ce Nafi 'yar mahaukaciya. Dariya dukkan suka yi banda Nafi da ke ta hararar yayan nata, shi kuma ya kamar bai gani ba. Ina muku barka da zuwa gidan nan, kuma ina muku jajen rasuwar mahaifiyanku, Allah ya ji ƙanta ya mata rahama, amin. Fira suka ci gaba da yi kafin Jina da su keɓe zuwa ɗaki. Da shigar su ɗaki ke da wuya Jina ta faɗa jikin Dauda tare da fashewa da kuka. Ki yi haƙuri don Allah, Dauda. Ka yi haƙuri don Allah Dauda, na haifar da abubuwa da dama cikin danginku. Na ji daɗin ganin ka ka warke, ka yafe mani don Allah da cutar da kai da danginka da na yi. Mutanen nan suna da gaskiya, ni mai shit. Yi shiru, ya isa haka. Shiru ɗakin ya yi, babu abin da ke tashi sai shekar kukan Jina. Dakatar da shirin Dauda ya yi bayan wani ɗan lokaci. Ko kin san lokacin ne na fi buƙatar ki, abin da ya fi min ciwo lokacin na dawo hayyaci na ban ganki ba, da na tambaya aka ce mini kin yi tafiyar ki. Na ji ciwon haka mara misaltuwa, bai dace ki yi tafiyar ki ba Jina. Haka ne ta neman ki domin yayan Sale bai so faɗa min inda kike ba. Yi tunani idan da ban ganki ba halin da zan shiga, kai haƙuri ka yafe min. Jina ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. Ban yi fushi da ke ba, amma ki yi min alƙawari ba za ki ƙara tafiya ki bar ni ba. Murmushi ta yi, ta ji daɗin ganinsa da ta yi cikin ƙoshin lafiya ya warke sumul. Ina son ki.
Dauda ya faɗa yana kallon fuskar abar ƙaunarsa da ta kasa cewa komai. Kallonsa kawai take ita ma. Kukan jariran Jina da suka tashi bacci ne ya katse masa yanayin da suke ciki. Ya Allah, wai su ne haka? Cewar Dauda cikin mamaki ya nufi inda jariran suke. Wow, masha Allah, kyawawa da su. Kallon yaran yake yana murmushi, yana ji tamkar 'ya'yan shi ne. Wasa ya fara yi da yaran da har ya fara manta damuwar da ke tare da shi. Jina ce ta katse masa nishaɗin da tambayar da ta yi sillar kawo damuwa a fuskarsa. Dauda, me yasa ka nuna min kamar akwai aure a tsakaninmu? Ban gane ba. Akwai wata rana da muka je ni da Sara wajen wani wa'azi, nan na ji malamin yana faɗar ba a yin aure idan mutum na da ciki. Idan kuwa aka yi, to auren bai halatta ba. Na san ka sani, don ina lura da yadda ba ka son taɓa ni. Me yasa ka ƙi faɗa mun? Wani yawu Dauda ya haɗe kafin ya ce, eh haka ne, ina ganin wannan ita ce damar da zan samu ta kasancewa a kusa da ke, ki yi haƙuri da ƙaryar da na yi maki. Taimako na ne ka yi, na gode sosai. Shiru ya ɗan biyo baya kafin Dauda ya ce, Jina, na'am, za ki aure ni? Auren gaske a wannan karan. Eh, sosai ma. Wani ƙayataccen murmushi ta yi tare da gyaɗa masa kai. Ta amince za ta aure shi don ya cancanci komai, kuma tana fata ita ma wata rana ta so shi. Rungume ta Dauda yana ta juyin farin ciki da ita a cikin ɗakin. Ba za ki san wane irin farin ciki yau nake ciki ba. Ina cikin matuƙar farin cikin da ya fi kalmar farin ciki. Na yi miki alƙawarin ba za ki taɓa nadama ba. Gobe kenan za a ɗaura auren. Gobe? Ta faɗa tana fiddo ido. Eh mana gobe, ko ya yi nisa? Fashewa dariya Jina ta yi. Dauda, ba fa guduwa zan yi ba, na haka kwantar da hankalinka. Gobe ya yi kusa. To na ji, nan da kwana 3. Nan suka fara jayayya har da ya yadda a kan nan da sati 2. Ɗaukar Ayu Jina ta yi, shi kuma Dauda ya ɗauki Aya suka fita don sanar da Sara labarin auren. Sara, aure za mu yi nan da sati 2 ni da Jina. Dariya Dauda ya ba Jina ganin yadda yake magana kamar yaro. Aha madalla, na yi murna ƙwarai, cewar Sara tana tafa hannu. Na taya ka murna, cewar Abdul. Na gode nawa abokina, zan iya ɗaukar yaron? Eh, me zai hana, cewar Dauda yana mai miƙa masa Aya da ke hannunsa. Wow, mace ce ashe, kyakkyawa, masha Allah, zo ki gani Nafi. Ko kallo bai samu ba daga 'yar uwar tashi ya ci gaba. Wayyo, dubi idanunta kamar baby, dubi leɓenta duka kalan pink har da ma dimples idan ta yi dariya. Masha Al, duk yana yin hakan ne don jawo hankalin 'yar uwar tashi don ya santa da masifar son yara ƙanana. Aiko ya yi nasara, tashi dai ta nufi wajen Jina ta karɓi Ayu da ke hannunta. Ai daman na san ba za ki iya jurewa ba, cewar Abdul yana mata dariyar ƙeta. Ni ƙyale ni da fita faɗa tana turo baki, dariya shauran suka yi. Oh, ni bari na tashi na haɗa mana abin da za mu ci don na san kun fara jin yunwa. Wallahi kuwa, don ciki na har ya fara yaren Chinese, cewar Dauda. Ai bai kai nawa ba, cewar Abdul. Ai kai dama cin tsiya ne da kai, cewar Nafi. Dariya dukkan suka yi. Ba sai kin wahala kanki ba Sara, za mu je ni da Jina mu siyo abincin a waje, cewar Dauda. Eh, bari sai mu je mu siyo dan na rogo. Eh, bari sai mu je mu siyo dannan rogo, fatan dai kun san meye haka. Sosai ma, a can akwai wata 'yar Nijar da ke soya shi kusa da mu, cewar Abdul. Ai na faɗa maku ba abin da ya sani sai ci. Nafisa ta faɗa, kowa ya kwashe dariya. Bayan wani ɗan lokaci, Jina da Dauda suka nufi kasuwa. Dare ya yi sosai, Jina ce daga ita sai 'yan tagwayenta kwance akan gado. Jiri take ta yi idanunta rufe amma ba bacci take ba, tana jin kamar mutum a kusa da ita amma ba ta ganin sa. Jina, abar ƙaunata, kalle ni, ni ne Falli. Eh, Falli ne mutumin nan da ke kusa da ita wanda ta kasa ganin sa. Falli ne a gabanta, farin ciki ne fal a ransa, gashi ga rabin ransa, cike da zumuɗi ya kai hannunsa kan gashinta yana shafawa. Ganin idonta a rufe, hannunsa ya sa ya kai kan fuskarta yana shafawa. Ita kuma Jina ji take yi tamkar ana shafa mata wannan narkakken ƙarfen da aka sanya a wuta. Abin bai ishi Falli ba, doko kansa yana sumbatar wuyanta. A hankali ta buɗe ido, baki Falli ya wage kai ka ce gonar auduga ce. Jina, abar ƙaunata, ya faɗa, ita kuma dube-dube ta fara kamar wanda hanya ta ɓacewa. A nan ya fahimci ba ganinsa take ba, wani haushi ne ya ji ya turnuƙe shi, sai dai bai idda gaskata abin da zuciyarsa ke faɗa masa ba, ya yanke shawarar ya bayyana mata kansa. Tsalle daga kan gado Jina ta yi tare da ƙwara wata gigitacciyar ƙara, tsoro duk ya kama ta, jikinta sai rawar madari yake. Jina, ni ne Falli, Falli naki, don Allah kar ki min komai. Kar ka cutar da ni don Allah, Dauda, Dauda, ta shiga ƙwalawa da kira. Kin yi alƙawari ba za ki manta da ni ba, don Allah ka tafi, ba na son ganin ka, Jina ta faɗa, da alama ba ta jin ma abin da yake faɗa. Ƙofar ɗakin ce ta buɗe da ƙarfi, ba kowa ba ne face Dauda, sai dai Falli tuni har ya ɓace, ko Jina ba ta ganin sa.
Ran Falle ya matuƙar ɓaci ta yadda yake jin tamkar ya ciro zuciyarsa ya jifa da ita nesa. Cikin awowin da ba su wuce 48 ba ya rasa uwa da uba, gashi kuma wadda don ita komai ya faru wai ta kasa gane shi. Kawai zan ƙyale ta da shauran aljannun su cutar da ita ma. Me yasa zan kare wadda ta yi sanadiyyar wargajewar rayuwata? A'a, ba zan iya ba. Ta ci amana ta. To jama'a.